Dai ɗan ado, gaba dai ɗan ado. Jirgi mai ɗiba ne, gaba dai ɗan ado. Gwanki mai ban tsoro, gaba dai ɗan ado. Zaki mai fasa taro, gaba dai ɗan ado.
Ina gwanin wani.
Dan kai baka da tsoro, gaba dai ɗan ado. Giwa karya na gaida ka, gaba dai ɗan ado. Domin ka zama babbar kaka, bijimin ɗan ado. Mai hidima ɗan ado.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na Ina Gwanin Wani, shirin da yake kawo muku muhimman ayyukan raya ƙasa da shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan, wato Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, yake gudanarwa, musamman ma a yankunan ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada. Kafin mu nisa, muna yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salliman tasliman kasira. A cikin wannan shirin, idan Allah ya so ya yarda, za ku ji yadda kansuloli ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙaramar hukumar Doguwa, Honorable Mamuda Hudu, suka kawo ziyara ga shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan domin ƙara yi masa godiya dangane da ayyukan alkhairi da yake gudanarwa a yankunan ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa. A kazalika kuma za ku ji jawabin shugaban ƙaramar hukumar ta Doguwa, Honorable Mamuda Hudu, dangane da yadda shugaban masu rinjayen ya samar da kayayyakin asibiti da kuma asibitin sukutun da guda a garin Daɗin Kowa da ke yankin ƙaramar hukumar Doguwa. Haka zalika kuma za ku ji jawabai da bayanai na shugaban masu rinjayen da kuma yadda ya zazzaga dangane da al'amuran da suka shafi siyasa da kuma warware zare da abawa dangane da sato kasa katsi da wasu 'ya'yan jam'iyyar APC suka bullo da shi. Waɗannan da ma wasu za ku ji su a cikin shirin na Ina Gwanin Wani.
Mai alfarma waje ɗan ado, gaba dai ɗan ado, gaba dai ɗan ado. Jirgi mai ɗiba ne, gaba dai ɗan ado. Gwanki mai ban tsoro.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Kamar yadda sanarwa ta gabata a cikin wannan shiri, kun ji cewar masu ruwa da tsaki ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙaramar hukumar Doguwa sun kawo wa shugaban masu rinjaye ziyara, inda shugaban ƙaramar hukumar ta Doguwa, Honorable Mamuda Hudu, ya fara da bayanin yadda shugaban masu rinjaye ya samar da asibiti sukutun da guda domin amfanin al'ummar yankunan ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa. Wannan asibiti zai zamanto ya amfanar da mutanen da ke yankin Jos. Wannan asibiti zai zamanto ya amfanar da al'ummar da ke yankin jihar Kaduna. Haka zalika kuma zai amfanar da al'ummar da suke yankin tun daga Kwanar Ɗangora zuwa garin Tudun Wada zuwa ƙaramar hukumar Doguwa. Honorable Mamuda Hudu ya bayyana cewar sun fito da dukkanin kayayyakin aikin asibitin da suka hada da gadaje da katifu da kuma kayayyakin gwaje-gwaje domin amfanin al'ummar yankunan ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa. Waɗannan kayayyaki shugaban masu rinjaye ne samar da su bayan da ya kai ƙudiri a gaban majalisar wakilai ta tarayyar ƙasar nan, kuma aka sahale masa, aka ba shi dama ya gina wannan asibiti. A cikin wannan asibiti akwai wajen kwana na likitoci da sauran ma'aikatan asibiti. Waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Wannan katafaren asibiti da kake gani, wadda yake gashi nan an gama kera shi, wadda na so in gaya maka ko a Abuja ko in ce maka ma a London, in ka ga wannan asibiti ya kai asibiti. Alhamdulillah, an kammala wannan asibiti, kuma asibiti ne katafare wadda yake da sassa kamar bangarori bangarori guda uku. Akalla kowane ɓangare za ka iya saka mutum kamar gado 250 a kowane ɓangare. To, sakamakon kammala wannan asibiti da aka yi, mu al'umma karamar hukumar Doguwa, musamman mu da muke da yau Allah subhanahu wataala ya mana nauyi na haƙƙin mutanen karamar hukumar Doguwa, na ga ya kamata mu nemi sahalewa don mu samu a buɗe wannan asibiti domin jama'a su fara amfana da shi. Alhamdulillah, muka rubuta muka samu sahalewa na mu buɗe shi wannan asibiti. Alhamdulillah, domin asibitin an kammala shi kuma an zuba masa dukkanin kayan aikin da ka sani na asibiti, cikakken kayan aiki daga kan gadaje zuwa katifu zuwa kayan gwaje-gwaje jini zuwa kayan gwaje-gwajen dukkanin wani abu da ka sani.
Su generator, su komai, babu abin da kake nema, hatta tsintsiya da za a yi shara a wannan asibiti akwai shi. Ana nan an damfare kayan nan muka ɗauko iya.
Ina irin batun kayayyakin tiyata da makamantansu?
Duk baki ɗaya, har ta kayan karɓar haihuwa, komai da shi a wannan asibiti a cikin kayayyakin da shi mai girma.
Menene manufar hakan?
To, manufar ita ce kasancewar al'umma yanzu ta yi yawa, kuma wannan yanki namu muna da asibiti ne ƙwaya ɗaya ta General Hospital da ke Doguwa. Sai muka ga cewar buɗe wannan asibiti zai taimaka wa wancan asibiti domin a samu gagarumin tallafi da ɗauki na harkar lafiya a wannan yanki namu. Domin wannan asibiti ya haɗa misali ƙaramar hukumar Doguwa da kuma tun daga in ka taho daga Kwanar Dangora, wato Bebeji Local Government kenan, zuwa Kiru Local Government, in ka zo Tudun Wada Local Government, har ka shigo ƙaramar hukumar Doguwa, kai na gaya maka har jihar Kaduna. Wannan hanya ita ce ta wuce har jihar Filato, wadda ba mu da wani asibiti a wannan yanki gabaki ɗaya a bakin hanya sai wannan asibiti. Wadda yin wannan abun mun tabbatar zai taimaka wa al'umma na wannan yankuna da na gaya maka, domin abu ne da yake kan hanyar gwamnatin tarayya. Bayan da muka yi wannan tunani na mu zo mu buɗe, sai tunanin shine akwai ƙauyuka da suke zagaye, mazaɓu da suke zagaye da wannan asibiti, kamar mazaɓar Dariya Shere, ta kanta ma mazaɓar Doguwa, kowa wannan asibiti zai taimaka mana ƙwarai da gaske. To, alhamdulillahi, mun samu sahalewa kuma mun zo an ƙaddamar, mun buɗe wannan asibiti. A kasancewar hali da ake ciki na ƙarancin malaman asibiti, ni a matsayina na shugaban ƙaramar hukumar Doguwa na ɗauki ma'aikatan wucin gadi na zuba su a wannan asibiti, na sake ɗauko masu gadi saboda hali da yanayi na tsaro a wannan wuri na zuba a wannan asibiti. Sannan na ba da umarni a kawo likita zai zama shine mai kula, mai duba marasa lafiya akalla ko da su ɗaya ne a sati. An san wata rana da za a ware a wannan asibiti, babban likita ne zai zo, wadda wannan aikinsa kenan a wannan rana zai yi dukkanin mako, don kayan da ke gurin in ba da babban likitan ba ma wasu ba za ka san ma amfanin su ba.
Jawabin shugaban karamar hukumar Doguwa kenan, Honorable Mamuda Hudu. Haka zalika kuma mataimakinsa Honorable Dauda Hamisu Falgore ya yi ƙarin haske dangane da ita kanta kujerar da kuma adalcin shugabancin masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan.
Kai ne daidai da lokacin da ya kamata ka riƙe wannan matsayin a wannan gabar. Kuma wallahi tallahi da babu adalci a rayuwarka, wayannan nasarorin da kake samu a rayuwa wallahi ba za ka same su. Yau muna alfahari mu je wani gurin ma a ce mu 'yan karamar hukumar Doguwa ne, ya zama abin alfahari a gare mu. Ba don wani abu ba sai don sunanka da martaba da darajar da Allah ya maka. Muna godiya, muna godiya da irin shi shugaban karamar hukumar da kafa. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasarar cin zaɓen mu shekara ta 2023. Shi kuma shugaban karamar hukuma da yake karen kowa along, yake ƙoƙarin ya tabbatar da nasarar ka, Allah Ubangiji masa kaya da alkhairi, kuma Ubangiji ya shige masa gaba. Allah Ubangiji duk abin da ya fi ƙarfin sa, Ubangiji Allah kai ka fi ƙarfin kowane al'amari. Allah ga shugaban karamar hukuma na, Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa gama lafiya.
Mataimakin shugaban karamar hukumar Doguwa kenan, Honorable Dauda Hamisu Falgore. Haka zalika shi ma jagora a cikin majalisar karamar hukumar ta Doguwa, Honorable Awali Yusuf Dogon Kawo, ya ce ba za a bar shi a baya ba wajen yabawa da kuma ƙara ƙarfin gwiwa ga shugaban masu rinjayen bisa yadda ya yaɗa ayyukan alkhairi kowa ya samu a yankin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa.
Mai girma da matsayinka na uba, mu da muke 'ya'ya ko in ce jikoki, za mu yi amfani da wannan dama mu nuna godiyanmu da irin yadda aka riƙe mu kuma aka tarbiyyance mu. Muna san da cewar an ba mu bashi kuma an zuwa mana adashi. Abin da nake son ba da tabbaci a matsayin council members, mun ɗau adashi kuma da yardar Allah za mu biya adashi da izinin Allah. Mazaɓun Doguwa guda 10, muna da ilimin cewar nauyin da aka ɗora mana ba na aikin ofis ne kawai ba, har da kula da jam'iyya da 'yan jam'iyya. A matsayin wanda za mu ɗosana daga sunnarka, za mu iya kayanmu in an yi manya-manya, mu kuma za mu iya ƙoƙari wajen ba da kuɗin niƙa da ɗan kuɗin sayan dunƙulen magi. Mai girma, zan yi amfani da wannan dama in gode maka saboda wannan zaɓi da kai mana shugaban ƙaramar hukuma. Allah ya sani ina ɗaya daga cikin wanda suka daɗe suna shiga council ɗaya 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 har sau biyar. Amma Allah ya sani ban taɓa samun council ɗin da za a ce kullum na fito da gida na farin ciki nake yi. A dai ina ganin addu'a ake Allah ya sanya wannan council albarka. Muna roƙon Allah ya tabbatar mana da wannan nasara. Abu na gaba, muna so mu baka tabbaci cewar ciyama a matsayinsa na uba mafi kusaci da mu ya riƙe mu a matsayin 'ya'ya.
Bai taɓa tafiya da mu shi ya ci farfesu ya ba mu teba ba, abin da ya ci shi yake ci da mu shi. Saboda haka muna amfani da wannan dama mu ƙara godiya, kuma albarkar da ka sa masa a ƙara masa. Allah ya ƙara haske da buɗi, ya sanya albarka a cikin wannan jagoranci naka.
Shugaban majalisar kansiloli kenan na ƙaramar hukumar Doguwa, Honorable Awal Yusuf Dogon Kawo. Yanzu kuma za mu je ga mai gayya mai aiki, shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, dangane da wannan ziyara da aka kamo masa. Haka zalika kuma za ku ji muhimman bayanai game da al'amura irin na siyasa, inda zai warware zare da abawa dangane da wani ɗan kunji-kunji da aka dinga yin sa 'yan kwanakin nan da tsitsitsi irin na siyasa. Leader.
Yanzu gashi nan an fara aikin gada, ko ba fara ba? To wannan aikin da ake na hanyar, kar ku ce wai a Doguwa kaɗai ake yi. Ga chairman na Tudun Wada, daga Tudun Wada zuwa Karefa yanzu za ta haɗa har bakin rafi, ni ne nake yi. In ka zo Doguwa sau 100 zan nuna ma Usaini, in ka zo Tudun Wada wallahi zan nuna maka Hassan da aiki na. Ba inda nake cin amana. In ka ga na yi asibiti a Doguwa, to mai yiwuwa in ka zo Tudun Wada ba ga asibiti ba, za ka ga kamfanin shinkafa. Ko a Doguwa akwai kamfanin shinkafa? Komai ina auna shi a mudu, ina saka kowanne a bigiran da ya dace. Amma dole su kuma su ma mazaɓa ce guda. To in banda wannan mazaɓar ta 22, ba abin da nake yi na zalunci Tudun Wada. Kai in na zo Tudun Wada akwai abokan iyaye na ma, ko gidajen abokan iyaye na da sun rasu ma, amma waɗannan ma ina kamanta musu alheri da ihsani saboda abokan iyaye ne. Ban san menene za a yi a wa mutumin da yake hassada bayani ya gane ba. Ban san mene ba ne. Ka yi alheri mutum bai gane ba, ka ƙara yin alheri mutum bai gane ba, ka kyautata masa mutum bai gane ba. To sai me za ka yi masa ya gane? Ai sai ka kwarara masa ruwa kawai ka ga in zai iya ya zo ku yi. To na faɗi wannan ne shugaban jam'iyya, na san nan gurin kake sosawa. Domin irin wannan ɗin ake zo ana muku ƙarya, kun ga gashi shugaba yana ashar, ai gashi shugaba yana kaza yana kaza, ko ba haka ake faɗa ba? To ina kun manta, kun manta a kanan nan, kun manta wai a kanan nan akwai shugaban da ya tara jama'a, zaƙin baki ya ɗebe shi, wai yake cewa ni wallahi na rasa dalilin ma da yasa Allah ya sauro. Shugaba fa, wa iyaz billahi, wai ka ce wai baka san me amfanin kyankyaso ko sauro ba, menene yasa Allah ma ya yi kyankyaso ko sauro? Kana shugaba ka zo jiha irin ta musulunci ka faɗi wannan kalmar. Kuma wannan mutumin kowa ya san shi. Wannan mutumin shine gwamnati ta ɗebe shi, giyar mulki ta ɗebe shi, ya tara musulmi da bayan Allah a gidan gwamnati, yake ba da labari har yana ba da misali. To yanzu kamar irin abubuwan nan da ake ta yi a hayaniya a siyasar duniya, yanzu ku ji wata ƙasa fa, Denmark fa, wai kawai a Denmark ne fa, wai dan wani mutum ya zagi wani. Haka ya ce wallahi. Wai dan wani mutum ya zagi wani shikenan wai an daina sayan madarar garinsu. Ku ji fa, wai musulmi ne zai ce wai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wai zagin shi wai zagin wani ne. Ai annabi ya fi ƙarfin wani. Annabi ya fi ƙarfin wani. Annabi annabin daraja ne. Annabi annabin koyi ne. Annabi shine alƙiblar duk musulmin Najeriya, shine alƙiblar duk musulmin duniya, kuma da shi muke alfahari dukkaninmu nan mu sunan mu jama'ar annabi. Amma kana zaune a gidanka da yar matarka guda ɗaya, yaranka ma duk sun kangare sun gagara riko, wai ka ce wai wani ya zagi wani, ka dan Allah ka ce wai annabi ne wani. Amma wannan mutumin yanzu in ya yawo a gari ma har tafa masa ake yi, saboda shi ya zama shaidanin gari, shaidanin zamani. To wallahi al'azimi idan akwai wanda yake jin tsoron wannan mutumin, wallahi ni Alhassan Ado bana jin tsoron sa. Idan Madobi yake takama da ita, ni ma dan Madobi ne. Uwata ya san gidansu, uwata ya san gidansu, ya je kuma ba gidan ƙaramin gida ba ne, ya san wannan gida ne wannan gidan uwar da ta haife ni. Ni ma dan Madobi ne. Ba za ka zare min ido ba, ba za ka murza gashin baki ba. In iskanci ake koya a Madobi, ni ma sai in ɗau wannan layin in shawo ta nonon uwa, in zo mu cashe da kai. Majalisa kuma tare muka fara, ba kuma wayo ka fi ni ba. Turancin nan ma da ake ado da shi, wallahi Kwankwaso bai fi ni iya turanci ba. To wa zan saurarawa? Waɗannan mu shine maganganunmu.
Shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, Sardaunan Rano, sai da yi jawabi tare da yin warwara dangane da yadda taron ba da tallafi da ba da jari ga matasa kimanin 2,000 ya kasance a garin ƙaramar hukumar Tudun Wada. Leader.
Kuma duk abin da ni na faɗa bana kwai sai da zakara. A taron na Tudun Wada mun yi taron mu lafiya.
Duk alherin nan da aka ce an raba kuɗi miliyan 70 gasa gasa, motoci an ce ana aikin hotunansu ne domin ba a gama hotunansa ba, amma gashi nan guda 31 ne za a raba. Ga motocin coordinatoci guda biyu masu duba aiki, Hilux Hilux guda biyu an bayar, babura gashi nan an faɗi yawansu, kekunan ɗinki an faɗi yawansu, na wuta da na takawa manual an faɗi yawansu. Ko duk ba wannan ba? Amma wallahi da aka ga takin zamani, amma da aka samu shaidanu irin mutanenmu 'yan jarida na wannan lokacin, domin 'yan jaridan ma yanzu suna suka tara. Aikin jarida noble aiki ne. Abinda ake cewa noble aiki, aiki ne na mutanen kirki. Aikin jarida aiki ne wanda zai iya haɗa kan al'umma. Aikin jarida aiki ne mai daraja, mai albarka, domin aiki ne da ake amfani da alƙibla ta gaskiya a gina shi akai. Shine aikin jarida. Ni ma ɗan jarida ne, amma duk inda ɗan jarida ya zama da shi koyaushe ƙoƙarinsa ya faɗi sharri, ƙoƙarinsa ya faɗi abin da ba daidai ba dan ya hata da husuma ko ya hassala jama'a, wannan ba ɗan jaridan kirki ba ne. Aka wayi gari wai su abin da kawai za su iya faɗa a duk taron nan, alherin nan duk da aka yi bai zama abin labari a gurinsu ba. Wai wani mutum ana ce masa Dokaji, wakilin BBC a Kano, ya rasa alherin da zai faɗa. Wai abin da ya je faɗa shine wai ga Alhassan Ado ya ce da matar gwamna da gwamnan jihar Kano waliyan Allah ne. To na faɗa waliyan Allah ne. Menene walicin Allah ne? Waliyin Allah shine wanda yake kamanta kyautatawa a duniya, a bayan ƙasa. Shugabanni duk wakilan Ubangiji ne. Wakili shine waliyi. Waliyin Allah wanda yake tabbatar da zaman lafiya a ƙasa, a doron ƙasa. Kuma ga hadisai ko aya Alƙur'an nan da Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu ko adiullah wa adiu rasula wa ulul amri minkum. Hikimar ta shine Allah shine ɗaya na farko, ayi biyayya da umarninsa. Biyayyar Allah kuma da umarnin Allah gashi nan cikin Alƙur'anin nan mai girma. Shine kalmomin Allah, gashi nan abin da Allah ya ce ayi ayi, wanda ya ce a hana a hana. Ko sallolin nan da ake yi ga ta nan ba? Sallan nan da ake gata ne ita ce farko, haka Allah ya faɗa. Aka ce kuma ita ce tanha, ita ce as-salatu tanha alal fashai wal munkar, faqad aqamaha faqad aqama ad-dini. Annabi ya ce kuma wanda ya tsaye da ita ya tsaye da addini, wanda ya rusa ta ya rusa addini. Ga sunan su ne kalmomin Allah da kalmomin annabi. Allah, annabi ya ce wa adiyu rasula, abi ayi biyayya ga annabi. Yanzu annabi na nan bayan ƙasa ne? Baya nan. Amma annabi na nan domin ga hadisansa, annabi na nan domin ga ayoyin Allah. A ƙarshe Allah bai tsaya iya nan ba, ya ce wa ulul amru minkum. Ulul amru ya hada da har sarkin tasha. Ulul amru ya hada da mai anguwa. Ulul amru ya hada da Alhaji Sulan nan mai sai da mai kuma yana shugaban jam'iyyar APC. Mamuda ulul amru ne. To shi Ganduje ba ulul amru bane? Ko kuma matarsa ba ulul amru bace a al'umma? So ulul amru, hikimar Ubangiji a cikin ayoyin nasa, hikimar shine tunda mai yiwa Allah ba zai fito ka ganshi a siffofinsa gashi shine Allah ba, sai dai kai imani da shi ko baka ganshi ba. Kuma dukkanin mu nan mun shaida ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ko mun ga Allah ko ba mu ga Allah ba, mun yadda Allah gaskiya ne. Domin abu ɗaya zaka duba kawai a bayan ƙasa yanzu ka san ai akwai Allah. Yanzu in ka fita saman nan, ga ta saman nan, ka duba sama ganta, ka kalli ƙarshen kudu, ka kalli ƙarshen gabar, ka kalli ƙarshen arewa, ka duba yamma, ka kalli sama kadai. Ai ka san dai ba Buhari ne a gwamnatin tarayya ya kafa sama ba, ba kuma Ganduje ne ya kafa sama ba. To waye ya yi sama? To Allah ne. Yanzu da garin nan, tun da kuke garin nan da safe ko kuka ga rana, yanzu gashi in ka fita da rana a sama a waje, in an jima kaɗan duhu za a gani. Da za ku kai nan da awa 12 kuma sai ku ga gari ya ƙara wayewa. To mutum ko arnan ina ne shi, ai ya san ba ma'aikatan NEPA bane suke wannan abun. A ga gari ya waye, a ga kuma gari ya yi duhu. To waye wannan? Allah ne. So mu mun yadda da Allah, Allah ne domin ga siffofinsa na a bayyane. Annabi ma ya yi rayuwarsa ya ƙare, mu ba ma nan shekara wajen 1400 da wani abu yanzu. To mu ba ma nan aka yi wannan, sai hadisansa ga su nan a bayyane muna gani. To shine Allah domin ya nuna wa jama'a Allah mai ɗorewa ne har abada. Annabi ma da ake faɗa, wanda ya ganshi da wanda bai ganshi ba mai ɗorewa ne domin ga hadisansa nan. To a hikimar Ubangiji ne a fahimta ta ta ƙaramin almajiri da ya ce wa ulul amri minkum, yana nufin waɗanda suke ma'abota umarni a al'umma, su ma wakilan Allah ne, su ne waliyai. Gwamna waliyi ne, na faɗa waliyi ne, matarsa a cikin matan mutane waliyi ya ce. Kuma idan ka duba halayensu da al'adunsu da suke yi na waliyan ne. A Tudun Wada na faɗa muku guda biyu, sai in gaya muku sama da 10 na halayya na mutuntaka, halayya na rashin girman kai, halayya na faɗin gaskiya, halayya na karamci da matar gwamna Dr. Hafsat Abdullahi Umar Ganduje nan take yi. Na faɗi biyu a Tudun Wada, ko yanzu sai in ƙara muku ɗaya. Ba na mantawa a gidan nan nawa, a gidan nan nawa Kwankwaso na gwamnan jihar Kano, Kwankwaso na gwamnan jihar Kano, aka haifar min ɗa namiji.
Ɗa mai kyau, san kace ce dogo, kuma shi hancinsa ma ba a karye ba irin na Kwankwason, hanci ya tsaye tar. Wallahi al'azimu, ko Alhaji mahaifina, Allah ya ji kansa, ban kira shi na ce masa an haifi ɗa a gidana ba kafin na gaya ubana da ƴan uwana, domin yaron Abuja aka haife shi. Sai da na kira Kwankwaso, na kira shi sau uku in gaya masa, wallahi al'azimu bai ɗaga ba. Amma duk da haka ban huce ba, sai da na tura text, saboda mu muna biyayya da shugaba, muna yin ta ne ta du, muna mutuntawa ne, muna wa shugaban kyakkyawan zato. In mutumin kirki ne, mu mutumin kirki ne. In ma mutumin yaya ne, mu mutumin kirki muke kallon sa. A wannan lokacin abin da na yanke shawara shine zan sawa wannan yaron nawa suna Muhammadu Rabiu. Kuma na tura masa text bayan bai ɗauki wayata masa uku. Na tura masa text, ranka dai an samu karuwa a gidana, ɗa namiji, kuma na sawa yaron sunanka, sunansa Muhammadu Rabiu tun ran da aka haife shi. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, Mamuda, idan Kwankwaso ya dawo min da ansa wannan test ɗin zuwa yau, Allah ya tsinan albarka. Har zuwa yau bai ce da ni Allah raya ba. Na kira ka sau uku ka ki ɗauka. Kana gwamna, ina ɗan majalisa, ba ɗan maula ba ne ni a lokacin ba. Gwamna ne kai, ni ɗan majalisar tarayya ne. Amma har yau bai ce da ni Allah raya Muhammadu ba, Allah ya mai albarka. Har yau, har yau. Shine ma babana kafin Allah ya karɓi kwanansa ya ce, to kai, tunda abun nan na Kwankwaso ya zama tsiya, kar in sake jin wani ya ce da yaron nan Rabiu Kwankwaso, kar a ƙara sunan, kar a ƙarasa, a ce a tsaya iya Muhammadu. Kullun na ga yaron nan fa, kullun yaro mutumin kirki, ga ƙwaƙwalwa ga ƙoƙari, tunda ya gaji kakanmu wajen ƙwaƙwalwa. Ba shi ba Kwankwaso ya gada ba wallahi, dan Kwankwaso wallahi da kiki ne a makaranta. Kuma in Allah ya da Muhammadu ba karatun fulambar ruwa zai ba, in Allah ya da likita zai karanta, domin kwakwalwarsa na ja. Amma kullun na ga yaron nan wallahi sai na tana da bakin cikin nan. To na riga na sa suna, ni ba abin in canza ba. Da ma a Madubin nake ko a Cunkoso, da kila a can ana canza suna, sai in canza a can ko a Gora. Eh, to kullun na ga yaron nan sai na tana da bakin cikin nan sufi. Ina mutuntaka a ciki? Ina daraja a ciki? Ka mutunta mutum, ka martaba mutum. Har yau wannan mutumin bai san ka martaba shi ba. Akasin wannan da nake cewa Goggo waliya ce, domin aikin waliyai take yi. Goggo mutuniyar kirki ce, domin tana kamanta halayen matan Annabi. Ai dukkan musulma ta kirki in dai mace ce, ai matan Annabi da Annabi shine abin koyin mu. Nace tana kamanta halayensu, saboda haka daidai take da mai aiki irin na kirki. Matan mu ma ku koyi halin Goggo, domin mutuniyar kirki ce. Abin fa da na faɗa kenan. Wallahi al'azimu, ran da aka sake samun aihuwa, muna wannan tsarin na Gandujiya, kuma mun rabu da Kwankwaso, yayi yamma, mu mun yi gabar. Aka sake samun aihuwa kuma cikin ikon Allah, wallahi a ɗakin su Muhammadu, uwar da ta haifi Muhammadu, don an daina cewa Rabi'u yanzu, Muhammadu kawai sunansa, ita ta sake aihuwar ya mace. Na so da namiji ta haifa, to Ganduje zan sa, in ce na sa Abdullahi Umar Ganduje. Sai ta haifi mace. Tana haihuwar mace, na ce to a sa sunan Hafsat, tunda Hafsat matar mai girma gwamnan jihar Kano ce, kuma shine mai gidan mu yanzu. Wallahi azimu, ba ni na gaya wa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje cewar na sa sunanta ba. Mijinta kawai na gaya wa, na ce ranka, na kira shi a waya, bugu ɗaya ya ɗauka. Na ce ranka ɗaya, an samu karuwa a gidana, na so a ce ina ma Allah ya bani ɗa namiji a wannan gabar da sunan ka zan sa, amma gashi mace aka samu, amma na sa sunan Hafsat. Ya ce shikenan, dama da ni da ita tub da taya. Shikenan, shikenan, abu yayi daidai. Haka gwamna ya ce, wallahi ai da ni da ita tub da taya, shikenan. Wallahi al'azimu, shi ya je ya gaya mata, to in ci dan majalisa, ko ina jin ina ci bin lokacin nan, an samu aihuwa a gidansa, amma mace aka samu, ya sa sunan ki. Tace kai, Allah ya mata albarka, Allah ya mata albarka. Wallahi al'azimu, ba ranar suna ba, ina jin kwana 3 ne ko 4 da haihuwar yarinyar nan, ranar suna bata zo ba. Kun ga falon nan da muke zaune da ku, wallahi nan ta zo ta zauna tun ƙarfe 11. Ibrahim Adamu, ba ku sani ba, tun ƙarfe 11 ta zo nan ta zauna, sai da aka yi har sallar la'asar ne tana gidan nan, har bayan la'asar tana gidan nan. Ta kawo akwatu inda ka san wanda za ta je neman aure, akwatu da katon akwatu a cike da kayan mai jego daban, katon akwatu a cike da kayan jaririyar ita kadai, akwatu guda. Ni kuma ta zo da aka juya bayan fikam nan, aka dinga sauke buhunan shinkafa, aka dinga sauke manja, ana sauke man gyaɗa. Har yanzu yau shekara 7 ɗin nan su muke ci a gidan nan. To dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, a saurara. Dan Allah dan Annabi, kansiloli, ina tambayan ku. Mamuda, ina tambayan ka. A ci dan na matata, ina tambayan ka. Sil Alhaji Sila mai man fetur, ina tambayan ka.
Ahmed Aruwa, ina tambayar ka, da wanda ya wancan aikin farko da wanda ya wannan aiki na biyu, wane ne waliyin Allah? To na faɗa, Goggo tana aikin waliyan Allah ne domin aikin alheri take asasawa. Idan wani mutum a can waje ina da wani tunani saɓanin wannan, ruwan shi. Amma ni ina da dalilai na. Na ba ku labarin abin da ta yi min a jirgin sama, na ba ku labarin abin da ta yi min a gun taro. Ai ban kai go matar gwamna ta bani ruwa ba, wallahi ban kai ba, dan ta haife ni. Ban kai ba domin mijinta mai gidana ne. Ban kai ba domin mijinta ya girme ni. Amma wallahi al'azimu wani ne nake cewa ba ni ruwa a gun taro, a bainan jama'a, ba ɓoye ba. Ta ce bari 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 in miƙa masa. Ta tashi daga kujerarta ta ɗauko ruwa ta bani. Don girman Allah, wannan ba halin irin su Khadija Annabi Muhammadu ba ne? Halin su ne, halin waliye ne, halin matan Annabi ne, domin matan Annabi ba su da girman kai. Matan Annabi masu karamci ne, matan Annabi masu kyauta ne, matan Annabi kyawawa ne. To waɗannan su ne dalilai na. Kuma inda wani malami da yake saɓanin wannan, ruwansa, ni ma ba jahili ba ne. In akwai wani malami da yake saɓanin wannan ko wani almajiri yake saɓanin wannan, ni wannan shine fahimtata. Kuma ko a musulunci ai akwai ijma. To ni ma wannan ita ce ijma ta, fahimta ta kenan, da fajirci da iskanci irin na wancan ɓangaren, da kuma kyautatawa da mutuntaka irin na gidan Dr. Abdullahi Umar Ganduje har ahalinsa. Kuma yau a gaya min, idan na ce matar gwamna ban taba ganin irin ta ba, a gaya min a gwamnonin Najeriya 36, wanne gwamna ne, har Inyamuran kudu har Yarbawan kudu, wanne gwamna ne yake da mata mai digiri 3 ake ce mata farfesa? Babu ko ɗaya. A gaya min wanne gwamna ne a Najeriya, har shi namu na nan mai zara idan banza, a gaya min wanne gwamna ne aka taɓa yi a jihar Kano a gidansa yake da masu dokta, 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 digiri uku uku, ƴaƴansa har guda uku a ciki, har da likita mai bada maganin malaria da maganin rashin lafiya. In matarka za ta aihu sai Amina ta duba. Kai kuma ga na aikowa ya san nasu yayan ya suke. Akwai ɗaya ma wallahi al'azim yanzu da ka je Sabon Gari shi zaka tara a can. Da ka je Sabon Gari Ado Bayero gun da ake ɗiban ruwa, a nan zaka samu babban ɗansa, wallahi tallahi. To ya ba za ka faɗa abin da yake na gaskiya ba? Abin da na sani kenan. In ko wani mutum da ya san halin waɗancan mutanen na alheri ya zo ya faɗa. Ni waɗannan na san nasu na alheri, waɗannan kuma na san nasu halin na mutakabbiranci, na san nasu halin na cika baki, na san nasu halin na izza. Wannan shine hukunci na, kuma ba ni da nadama akan abin da na faɗa. Na sani dan adam ne ni, zan iya yin kuskure. Inda akwai gun da na kuskure ko kuma nake da abin da nake so in gyara, ina so in amfani da wannan damar in gaya wa duk ɗan Kwankwasiyar da yake Najeriya, ba wai Kano ba ma, ya fahimce ni. Idan aka ji na ce ɗan Kwankwasiya ko aka ji na ce Kwankwasiya, wallahi al'azimu ba da almajiransa nake ba, da shi babban nake. Kuma na isa, wuya na ya isa yankan da zan taɓa shi, domin ba girma na yi a siyasa ba. Tare aka yi mana kaciyar farko a siyasar Najeriya. Dama ce Allah ya bashi irin tasa, yau kuma an waye gari ni ne akan damar da shi bai da ita. Duk ɗan Kwankwasiya wanda ya ji ransa ya ɓace ya haƙuri. Duk ɗan Kwankwasiya wanda ya ji ransa ya damu na ce jam'i, ba da jam'i nake ba. In ka ji mutum ya yi zagi a kasuwa, to da Kwankwaso nake, ba da almajiran ba. Shi kuma abin da nake faɗa ɗin nan, in ƙarya ne, na ƙalubalance shi ya fito ya gaya wa duniya cewar ban tura mai text na haifi ɗa a gidana namiji na sa sunansa ba. Ya gaya min cewar ban kira shi a wannan daren sau uku ya ki ɗauka ba. Kuma ya gaya min yau sama da shekara na wannan da aka haihuwa ya taɓa cewa Allah ya raya Muhammadu na sa takwara ɗansa, ko sa takwara a gida ba karamci ba ne, ba mutuntawa ba ne. Gashi mahaifina da ya rasu yau shekara 3 da mutuwarsa, ran da ya mutun nan ba ma wai Kwankwaso kawai ba, ba ma wai Kano ko wata ƙaramar hukuma ba, 'yan Kwankwasiya na Doguwa ma hana su aka yi su zo su yi mana ta'aziyya. Har yau Kwankwaso bai ɗaga waya ya ce Allah ya ji kan Alhaji ba, kuma ya san wannan alhajin, ya san shi, ya san shi. Darajarsa a Doguwa ta kai tsohon gwamna da ya ba gwamna maimaci ba, tsohon gwamna wanda ya je sanar sau ɗaya ya kasa. Wannan dai na kai a ce ya ce Allah ya ji kan mahaifina, domin a siyasa mahaifin nawa ya kai ai ta'aziyarsa, amma har yau Kwankwaso bai ta'aziyar mahaifina ba. Kuma Allah da yake ya sa ni ba jahili ba ne, bayan shekara 3 da mutuwar nawa uban, shi nasa uban ya mutu, ni kuma na bi tawaga na je musamman, na je har Madobi, har wurin hakimin Madobi na yanzu Baba, na ce Allah ya ji kan marigayi Alhaji Musa Sale, Allah ya gafarta masa, domin na san Musa Sale mutumin kirki ne. Musa Sale dattijan arziki ne, da shi aka dinga kiwon al'umma a yankin nan, yana cikin sarakunan da muke alfahari da su, amma albasa ba ta yi halin ruwa ba. Wannan ba ni da shakka, in akwai abin da na faɗa yake da ja ya fito ya faɗa. Saboda haka duk ɗan Kwankwasiya da ya ji na ce Kwankwasiya, to ni ba da Kwankwasiya nake ba. In ɗan Kwankwasiya ya ji na yi jam'i na ce Kwankwaso ko sa jar hula, ni ba kowa nake nufi ba, da babban nake, da babban nake, ni da shi nake. Kuma idan akwai abin da na faɗa ba ƙarya ba, ya fito na fito, gani gashi.
Wallahi al'azimi, idan Kwankwaso ya matsa mun a irin wannan abubuwan da yake na rashin arziki a siyasar Kano, wallahi idan na buɗe wani littafin nasa, idan ya iya zuwa sallar Juma'a, kan Allah ya kai ni, ko sallar Juma'a ba zai iya zuwa ba. In na buɗe wani shafin na Kwankwaso wanda duniya ba ta san da shi ba, wallahi al'azimi ba zai iya fita mutane ba. Saboda kai ba hankali, in zai yi wani tsare-tsaren can na tada ƙura ya je Abuja can yayi. Nan dai a Kano mun fi ƙarfin Kwankwasiya, domin baya da za a yi ƙungiya ta kada jam'iyya, jam'iyyar da a yau kullum kwarara ake a cikinta. Shugaban ƙasa gashi nan kullum manyan mutane ke karɓa su ƙaru. Ƙasashen ma da da babu ita yanzu shiga ake yi. A majalisa kaɗai, dalilin mutane na kirki da suke shigowa jam'iyyar a kudancin Najeriya, wallahi sai da muka karɓi 'yan majalisa guda shida, huɗu daga PDP, guda biyu da ƙananan jam'iyyu, APGA da ɗaya wata jam'iyya ɗin Labour. Kuma yau ga kunan kuna kallon talabijin, yanzu duniya ba ɓoye ta ake ba, gashi nan a talabijin, ga ta nan a waya, kullum kwanan duniya jama'a ne da 'yan majalisa suke shigowa jam'iyyar APC. To ya ilahi, a Kano ne suke ganin akwai gangara? A Kano ne suke ganin akwai dama? Bayan duk ayyukan da ya yi, ya bar su a rabi, ya bar waɗansu a linta, mu mun zo mun ƙarasa. Shi da fara aiki, mu da ladan Allah, domin mu muka ƙarasa aikin. Bayan mun gama irin waɗanda ya nariya na ƙarya, muka zo muka ɗora akan wadda shi bai san irinsu ba. Gada ce guda ɗaya ita ga tana a gidan Murtala, ita ma an ce ta yi tana da kusumbi irin na raƙumi. Ba din an ba Gandujen haƙuri ba, saura kaɗan ma a rushe ta domin a gyara gun da ya lalace. Ka shigo, da ka shigo wannan gadar fa sai ka takure a sutari kana matsayi, in ba haka ba kawai sai ka ji kamar jiri na ɗiban ka. Da ka hau wannan gadar da Murtala, saboda bata gini ba. Jiya jiyan nan na hau kanta da daddare, ina hawa kawai da na kalli ƙasa sai na ji yiwu kawai akan gadar. To gadoji na zamani gashi nan ana yi. Ga gadar nan ta wasu ta Zoo Road, Court Road, hanyar Zaria Road, duk Najeriya ba irin ta. Ga hanyar dangi, ga gada can da aka yi can gindin airport, hanyar Bukavu Bara, daidai ƙofar ruwa, mai fita hanyar Katsina, mai fita hanyar Daura. Duk Najeriya ba irin wannan gadas. Ga wata sabuwa yanzu ana yi a hanyar Maiduguri. Idan gada kake takama, ka zo Kano yanzu ka ga sabbin gadoji. Ni nakan yi mamakin mutanen mu ma na Kano da ake nema a toshe basirarsu su kasa ganin bambanta ƙarya da gaskiya. Gashi dai ɗazu nake baku labari, wannan mutumin fa da nake ɓoye sunansa ɗazu, wannan ɗin ne dai fa, shine fa wannan yake cewa wai a Denmark wai kawai don wani ya zagi wani an ce a daina sayan kayan Denmark. Wannan da nake ɓoyewa ɗazu shine mutumin da ya ce wai don wani ya zagi wani. Ka ji wai annabi ne wani. A Denmark an ɓata sunan annabi, an ci mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kana gwamnan musulmi a Kano, gari mai daraja, mai alfahari da musulunci, kana cewa wai gashi wata ƙasa ma yanzu kawai don wani ya zagi wani. Yanzu annabi ne wani dan Allah. To ba wani abu ne ke kawo wannan ba, saboda ma yin karatun ne ma na bokon ba a yi mai tasiri ba, na addinin ma ba a yi mai tasiri ba. Ina iya tunawa inda wadda zai kareta ni ya kareta ni, kai dan gidan rediyo ne, ka je ka archives gunda ake aje tangaraho da muryoyi na tarihi, ka ɗauko ranar da Kwankwaso ya ƙaddamar da mudu na musulunci, mudu na shari'a. A ranar nan Kwankwaso, ni na ji bana gun, amma na ji a rediyo wai zai karatu, zai kawo aya Allah, wai ce wai mu ɗafifina. To a ina ya dafe kenan? Ai shi karatun Alkur'ani sai ka karanta shi, ba a rediyo zaka ji ba. In baka san shi baka san shi ba. Ba inda Allah ya ce wailun mudaffifina Alkur'ani, babu. Wallahi alazimu wailun mudaffifina ya ce. Allah ya ce wailun mudaffifina, a ina Allah ya ce wailun mudaffifina? A ɗauko wannan record ɗin, wallahi alazimu haka ya faɗa. Ni ina so in gaya wa Kwankwaso, idan malamai sun kasa gaya masa, a gaya masa abin da Allah ya ce a wannan surar, cewa ya wailun lil mudaffifina. Kuma wannan lil ɗin nan da ya cire, to ta zama ba Alkur'ani ba. Sai mu tambaye shi a ina ya karanto, ko a Kwankwason ne aka biya masa haka? Mu wannan harkar da muke fa ba da ka ake ba, wallahi al'azimu. Tun daga ina ɗan shekara 5 nake karatun addini. Na faɗi gunda ne karatun allo a garinmu. Na yi wanke, na wanke buntu, na yi wanken bakin gogin kauda, na ɗauko karan karatu, billahi al'azimu. Na yi iya abin da zan iya. Kuma tun da na bar gida na kama karatu a secondary school a Gaya, har na je jami'a a Bayero, har aji biyu ba inda na bar karatun addinin musulunci, Islamic studies na karanta. Na san tarihin addini, na san karatun, na yi karatun tarihin addinin musulunci, na san karatun tarihin annabawa, duk na yi. Na san karatu na ibada, na san karatu na shari'a, na san ijma, na san hadisai. So duk abin da nake yi ba da ka nake ba. Ban yadda ne kawai a ce mun malam ba. Har yanzu ni sunana almajiri, ni almajiri ne. Kuma ko gobe a zo a buɗe da ni da Kwankwaso, ya faɗa mun abin da ya karanta, ni ma in gaya masa abin da na karanta. A boko karatu na ba irin nasa ba ne. A ni addini na musulunci na islamiyya na yadda musulmi ne shi, amma ni karatu na ba irin nasa karatun ba ne, domin ni ban karanto wailun mudaffifina ba, wailun lil mudaffifina na karanta. Kuma na kalubalanta, in akwai wanda zai kareta ni, zai kareta ni. A ɗauko tape ɗin a saka, za a ji abin da Kwankwaso ya faɗa. Wallahi ranar wailun mudaffifina, ina waye ga maka wailun mudaffifina?
Domin fatan mu Ubangiji Allah ya ƙara kare mu, ya kare shugaban mu Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya kare ahalinsa da matansa, mu ma ya kare mu a matakin shugabancin da muke yi. Ga Mamuda nan, ga Matata, wanda ya zagi Ganduje a Doguwa ko ya zagi Ganduje a Tudun Wada, Mamuda da Matata ma kawai sun ishi shegu, ba sai na shiga ba. Kuma duk har yanzu fa shine bakin cikin su, bakin cikin su wai a Doguwa me ake cewa, jakada na ne a wurin, a Tudun Wada jakada na ne a wurin. Wannan fa shine bakin cikin su. Inda ya fi musu ciwo shine a tarihin siyasar Tudun Wada, kaga babban gari ne mai daraja, ga malamai, ga 'yan boko, ga arziki, ga 'yan kasuwa, amma tun da ake tarihin siyasar Tudun Wada ba a taɓa samun wanda ya shugaban karamar hukuma sau biyu a jere, ya yi ɗaya, ya yi biyu a jere, zai shekara ta 7 ko 6 ne ko 8 yana shugaban karamar hukuma, sai Tijjani Matata. Kuma Allah cikin ikonsa ya taimaka da gudunmawa ta ya zama. To wannan shine fi kowa komai ciwo a gurin makiyan mu a Tudun Wada. Masoyan mu da shi suke alfahari. Gwamna ya je bada motoci na tsaro a Tudun Wada. Wallahi al'azimu, da aka zo Tudun Wada, tun daga kan gadar Waina kan hayin yawa yake tambaya, nan ina ne kuma? Nace a, yace kwana Dan Gora muka zo. Nace a, ina ne kwana Dan Gora? Kai dai a Tudun Wada ce. Ita na ga wasu sabbin shaguna gaba kan tungwari daga garin da shaguna ka baka tungwari. Ya nace da shi, ranka dai, wallahi tallahi Matata ne, shaguna ne kuma a Tudun Wada kake, baka kai gwanar Dan Gora ba tukunna. Kuma ko ka shiga gwanar Dan Gora ba za ka ga wannan abin da ka gani a Tudun Wada ba.
Gamji dan ƙwarai, Sardaunan Rano, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa ya kara da cewar a tsawon lokaci za a ci gaba da gudanar da ayyukan raya ƙasa a yankunan ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, musamman ma idan aka yi la'akari da yadda ya raba ayyukan kashi biyu. Ma'ana dai, idan akwai Hassan a ƙaramar hukumar Tudun Wada, to akwai Husaininsa a ƙaramar hukumar Doguwa na ayyukan raya ƙasa tsantsa tsagwaro, kuma aiki mai inganci domin amfanin al'umma. Leader.
Domin Allah cikin ikonsa zai fahimtar da mutane gaskiya muke faɗa. Ayyukan nan duk da ake yi, in ka duba yadda ka san tagwaye ne, duk wanda bai sani bai duba. Kai ko azuzuwan nan da ake ginawa yanzu, wadda bara an gina, bara waccan an gina, wallahi al'azimu, in na ɗauki biro da takarda mun yi lissafi da ku, the sharing formula ɗin is always 2 to 1. In kun ga ana gina guda 10 a Tudun Wada, a Doguwa, to ku zo zan gaya muku 21 a Tudun Wada. In ku ga an gina uku a Doguwa, ku zo zan nuna muku biyar a Tudun Wada. Duk abin da ku kuma ana yi a can, ina da makamancinsa da nake a Tudun Wada, domin na san akwai ranar da Allah ma zai tsaye da ni ya tambaye ni ya kai da waɗannan mutanen, domin haƙƙinsu ne a kanka. Na san wannan rana za ta zo. Ina kamantawa amma ba a gani. Yanzu a bayanan ku ai na ji abin da ake faɗa, wani abu mai kama da me ake cewa, ba gugar zana ba, kukan kurciya. Ina ji yanzu shugaban karamar kuma na cewa, ranka dai, duk wanda ka gan shi a nan daga Doguwa wakilinka ne. Duk wanda ka gan shi a Doguwa a cikin mun nan aikinka yake so ya kyau. Kalmomi ma a bakinka in zaka faɗa, in muka ji na daɗi masu alheri duk murna muke, in muka ji wanda kai kuskure ba ma jin daɗi. To na san abin da Alhaji yake nufi ai. Ba kwanan nan ne yanzu aka cika gari ba, wai da wayata aka cika gari da muryata ina zagin uban wani, ko ba haka bane? Wanda na zaga din ya ci. Ga Tijjani Matata yana zaune a nan, kuma ka ɗauka Ahmed Aro yana zaune a nan. Yau ko wata ɗaya ba ba, ba ma a waya irin wannan ina magana da wani ba, a ofishin shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas da shi kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kano Murtala Sule Garo, a ofishin shugaban jam'iyya ana sulhu sulhu wannan da ake na shugabancin jam'iyya. Aka kira mu taron sulhu, dukkan mutanen nan masu mutunci da daraja da suke goyon bayan tafiyar nan ta adalci, Tijjani Matata na nan, Sule Shuwaki na nan, Ali Bullet na nan, Hajiya Hauwa na nan, a Dr. Ali Musa Burin na gun a zaune. An kirawo mu taron a daidaita mu. Aka kirawo mutum biyu rak, waɗannan mutanen da ake ina zaga su biyu ne kaɗai a wancan ɓangaren. Muka zo muka zauna zaman a sulhunta ya za a gyara Tudun Wada. Kuma gyaran Tudun Wadan nan dama da ake magana, babu wani gyara, shedanci ne. Aikin duk da yake Tudun Wada Allah ya sani, ku kun sani, mu Allah ne yake yi, ni yake ni ne sila. Ni ne sila da Ubangiji yake taimakon tsarin siyasar Tudun Wada. Duk wani dan siyasa a Tudun Wada, ko dan majalisa ko kwamishina, ƙarya yake wallahi. Yanzu da muka raba gari ba gashi kowa ya fara ji a jikinsa ba. Duk abin da za a yi, in kaga allura ta APC a Tudun Wada, ko Iliya ne ya raba, ko Nura Ɗanka da ya raba, ko tashar inji ne ya raba, wallahi azimu in ka kasa ta gida 10, to kashi 9.5 ni ne na bada ita. Amma kullum idan an je tallan sharri ake mun da tallan tsiya a wurin. Ina dawo da ku wancan zama da muka yi. Ni an ce na zagi wani a rediyo, a waya. Na zagi wani, na zagi wani, na yi ashar ba kyau. To wallahi azimu a ofishin shugaban jam'iyya duk waɗannan da na lissafa, ga Tijjani Matata, ga Ahmed Ado shaida ne. Muna zaune a gurin daga sulhu kawai. Nura ɗan Kade ɗin da ake magana ya miƙe ya ce, mu fa Alhaji Abdullahi Abbas da kai da Murtala ba ku kuka kira mu gunnan.
Kuma mu don ku muka zo gunnan, mutuncin ku muka gani muka zo. Saboda haka a gaya mana in umarni ne, a gaya mana mu bi, amma ya zo a haɗa mu da waɗansu banzaye marasa mutunci. Ya nuna mu da hannu ya ce waɗannan banzaye marasa mutunci. Wallahi al'azimu haka Nura Ɗan Kade ya faɗa a gabanmu. To uban wani ya fi uban wani ne? So wanda suke jin nayi ashar, an matsa ni ne. Wanda suke jin nayi zagi, an takura ni ne. Kuma yaran nan da suke zagin mu a waya ko su yi mana text na cin mutunci, sa su ake yi. Sun yi min na haƙura, sun ƙara na haƙura, sun yi min na haƙura, abin ya kai kuma har da cin mutunci har da na iyaye. Yaron nan da nake waya da shi a gidan nan, na bashi babur, na ƙara masa babur. A garinsu na taimaki garinsu ta ko ina. Yau a garinsu idan ka je, duk mutanen kirki ni suke goyon baya a garin Fala. A gidan nan yaron nan ba inda baya shiga. Yaron gidan nan ne. Amma rana tsaka an hure masa kunne, da yake karamar ƙwaƙwalwa ce da shi, ya je ya shiga wata sabga. Wallahi yanzu idan na buɗe muku waya zan iya nuna muku text na yaran nan na wulakanci da cin mutunci. Wallahi al'azimu sun kai 10. Shi Kamalin nan da ake magana, ran da muka yi wannan magana, ai ba kira na yi ba. In waɗansu suna mamakin kamar wai ya kira ni ne ya yi recording ina, ba shi ya kira ni ba, ni ne na kira shi. Ba shi ya kira ni ba, ni ne na kira shi. Kuma abin da yasa na kira shi, ina shiga na fito taro, na fito meeting, na dawo gidana, ina buɗe waya wajen misalin ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1, sai text ɗinsa ya shigo tsakar dare irin wannan. Sai na buɗa na karanta. Abin da na tarar yaron nan ya rubuta shine, "Alasan, Alasan," wai har yanzu na dama agunsa wai Alasan. "Alasan, ina baka shawara ka yi gaggawan neman sulhu da Nura Ɗan Kade da Audu Iliya. Domin layin Nura Ɗan Kade da Audu Iliya a Tudun Wada shine layi na gaskiya, shine layin da jama'a ta Tudun Wada suke goyon baya. Wallahi tallahi idan baka yi sulhu da shi ba, kai da zaɓe a Tudun Wada har abada. Kuma mu waɗannan su ne na gaskiya, kai tsarin ka tsarin ƙarya ne." Wallahi tallahi ya kai yaron ya rubuta mun wasiƙa. Banda waɗancan tasa-tasai da na gaya muku yayi ba ɗaya ba ba biyu ba. Wannan abin ya zungure ni. Ga mutumin da ka san ka kyautata masa a baya, shine na ɗauki waya na ce, "Kamalu, eh, Kamalu, Kamalu," har sau uku. Sannan na aika masa da wannan saƙonnin. Kuma bana da na sanin na faɗa. Kuma a gaya mun ma maganan wai zagi a siyasar Kano farau ce? Ko? Ai dai an san a siyasar a Kano ɗin ne ni ba alaramma ba ne ko? Ko? To in mutum ya taɓa ni, in mutum ya taɓa ni, in taɓa shi. Ko siyasa da ake ta ƙasa, ai ga kalmomi nan ma na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Inyamuran nan me ba a yi musu ba? An ɗebe su aiki, an saka su a soja, an ba su ministoci, amma har yanzu rigima suke da gwamnatin tarayyar Najeriya. Amma ran da ya buɗe baki ya faɗa musu ba daɗi, aka ce, "Ya mai girma shugaban ƙasa zaka faɗi wannan kalma mai nauyi haka?" Sai ya ce, "A'a, gara musu da yaren da suke ji dan ubansu." Wannan yaren na a sulhu, wannan yaren na a zauna lafiya, in ji Buhari. Wannan yaren na a shiru, a haƙuri, a zauna lafiya, kada a ƙara yaƙin basasa. Najeriya ɗaya ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Buhari ya ce wa'annan mutanen da suke rigima a kudancin ƙasar nan ba sa jin wannan turancin. Ya ce don ubansu gara in gaya musu turancin da suke ji. Cewar wannan iskancin da suke yi, idan gwamnati ta miƙe ta mai da martani, ba wanda zai sha a cikinsu. Haka ya faɗa.
Haka ya faɗa.
To shugaban ƙasa ma an tura shi bango, sai Alasan Ado. Saboda haka babu wani shege a siyasar Tudun Wada da zai mun abin da zan bar shi, tunda arziki da girma da arziki da alhairi da ake musu da kyautatawa waɗannan tsirarin mutanen, domin ba Tudun Wada ba ne gaba ɗaya, ƴan kaɗan ne, ƴan tsirari ne wanda ba san godiyar Allah ba. An yi musu ba ɗaya ba, sau biyu ba. Yanzu in na baku wani misali ɗaya, wallahi azimi sai ku ce ƙarya ne. Wallahi tallahi, ai ga kunan ko ranar zaɓe ne ana yi gobe zaɓe, kuna ganin yadda zan dakatar da tsare-tsare na rabo, ina aiko da saƙo Tudun Wada.
Gaskiya ne.
A gaban ku.
Gaskiya ne.
An yi zaɓe na an gama ran Asabar, cikin ikon Allah Buhari ya ci, ni ma na ci. Zaɓe na biyu Asabar mai zuwa, zaɓen ɗan majalisar jiha ne da gwamna. A gaban ku a ran nan a gidan mai na ƙirga kuɗi na gudunmuwa za a je a taimakawa harkar zaɓe, domin harkar zaɓe ko kana so ko baka so dole sai ka haɗa da kuɗi. Na ƙirga kuɗi naira miliyan 13 a gaban ku a gidan mai. Aka ɗoro a but ɗin mota, jami'ai da abokaina suka ɗauko kuɗin nan suka hauro dajin Falgore aka kai. To wannan miliyan 13 da kuma miliyan 7 da aka karɓa nan daga Kano, ciko aka kawo ranar zaɓen Audu Iliya. Kar ka rage komai a maganar nan da nake yi. Ranar zaɓen Audu Iliya, miliyan 20 har da ɗaya gudunmawar zaɓe na na Tudun Wada ranar zaɓen Audu Iliya. To na tuna lokacin ina tahowa daga Abuja, na kira Audu Iliya na bashi wani aiki, na ce to ga wani tsare-tsare can da muka yi a lokacin zaɓe na, akwai wasu malamai da suke bada gudunmawa, ya kamata su ma A zo da su su ba da wannan gudunmawar su mana addu'a Allah ya sa a dace. Amma tun da kan lokaci ya ƙure kuma gashi gobe zaɓe, a je a samu malaman nan a ba su gudunmawa su taimaka mana da addu'a yadda aka yi zaɓe na lafiya. Malaman nan a ba su gudunmawa, a ba su kuɗi naira 1,100,500. Karanta min ka bani ka ba su, a ba su a sake yin addu'a zaɓen kuma a yi lafiya a gama lafiya. Ya ranta 1,100,500. Kun san labarin da nake so in baku? Ga Kabiru Okada da yana nan shine shaida. Da aka kai wancan kuɗi miliyan 13, cikon bakwai da aka kawo daga Kano, wallahi al'azimu ɗan saƙon bai tafi ba, Audu Iliya ya ɗauko waya ya kira ni. Zaɓen sa fa ba zaɓe na ba. Eh yalla bai, to mun gode, ga kuɗi an kawo na Kano, an kawo na tudun na daga aiko daga Doguwa ma gashi an kawo. Eh dama na kira ka ne da Allah kai haƙuri, kuɗin nan da na ranta maka da kace a ba malamai 1,100,500, waye zai kawo? Wallahi tallahi haka ya ce da ni. Ka ji mutumin da na ba gudunmuwar kuɗi miliyan 13 daga Tudun Wada, daga Doguwa, na ci ko bakwai daga Kano, shine yake tuna min wai jiya na ce ya ranta miliyan 1.5 a bawa malamai su yi addu'a ran zaɓensa, wai wannan kuma waye zai bayar? Wallahi tallahi. Sai in ci kaga to Audu Iliya na manta, yi haƙuri, amma yanzu nawa aka kawo daga Tudun Wada, daga Doguwa? Ya ce miliyan 13. Wancan kuɗi da aka aiko daga Kano an kawo? Ya ce an kawo miliyan 7. In an haɗa nawa kenan? Ya ce miliyan 20. Na ce to cire miliyan 1.5, sauran shine gudunmawata. Waɗannan mutanen butuli ne. Wallahi tallahi Tijjani Musa, haka muka yi da su. Ka ji wai mutumin da ka aiko mai gudunmawa ta miliyan 20 ran zaɓensa, wai shine yake maka tuni wai jiya ka ce ranta miliyan 1.5 a yi addu'a. To ya dan Allah irin waɗannan mutanen yanzu an bata da za an shiga takun saka da su, dan me zaka saurara waɗannan mutanen? Kuma shin a tudun waɗannan duk zaɓen nan da muke yi, duk zaɓen nan da muke yi, in banda zaɓen da aka yi na Buhari na farko da ake cewa guguwar Buhari, to ba wai gori nake wa 'yan Tudun Wada ba. A kullum kwanan duniya in aka lissafa alƙalman na zaɓen da na ci a Tudun Wada, ni ana samun matsala sai a ce na faɗi. Ni ina faɗa ƙuri'ar da nake samu a Tudun Wada ba ta faɗuwa ba ce. Dalili yawanta in an haɗa ta, ta fita wata mazaɓar a Doguwa. Yanzu na taɓa faɗuwa Shera ne? Na taɓa faɗuwa Unguwar na Tsohuwa? Na taɓa faɗuwa Dariya? Na taɓa faɗuwa Zainabi? To ku yi haƙuri 'yan da Zainabi da 'yan Dariya da 'yan Unguwar na Tsohuwa, duk zaɓen nan da nake yi kuke yi nake ci, to ƙuri'ar ku bata kai yawan ƙuri'ar Tsohon Gari da Sabon Garin Tudun Wada ba, duk da na faɗi. Ba haka ba ne? Saboda akwatunan ku bai kai nasu ba. Kaga idan ka ce ma ka faɗi a Tudun Wada ba kai adalci ba. Ni ban taɓa faɗuwa a Tudun Wada ba, amma tun da zaɓe alƙalima ne, duk zaɓen nan da ake in an haɗa alƙalima to lissafin Tudun Wada dai na faɗi ake cewa. Amma in an zo zaɓe rana ita kuma na zaɓen ɗan majalisar jiha, shi kuma ya ci. To dan Allah idan dai duk ɗan APC da ya zaɓi Audu Iliya ni ya zaɓe ni, ya aka yi ni zan faɗi shi ya ci? Kaga akwai munafunci a cikin tsarin. To duk wannan shekara aru arun nan da ake da haka ake zaɓen nan, in an taɓa ni a ce yi haƙuri, ai kai babba ne, ai Allah ya ba da nasara, yi haƙuri. To a haƙurin nan muke, a haƙurin nan muke, a haƙurin nan muke. Zaɓuɓɓuka ma akwai zaɓuɓɓukan da wallahi al'azimu ranar zaɓen su ɗaya da mai girma gwamna Ganduje, Ganduje ya faɗi shi ya ci. Da yake shi ɗan gwana ne, ya iya ɗan gwanan munafunci ne shi. Ya je ya dinga haɗa mutanen 'yan Kwankwasiya da 'yan PDP, yana haɗo su yana musu ƙarya su zaɓe shi, amma ran zaɓe ba za su zaɓi waliyin PDP ba, ba za su zaɓi waliyin Allah ba. Na faɗa an ce wai na ce Ganduje waliyi ne, wannan surutu na faɗa waliyin Allah ne. Ran zaɓe sai Ganduje ya faɗi, kai ɗan majalisa ka ci. Ran zaɓe sai Alasan Ado ya faɗi, kai kuma rana ita yau ka ci. Dan girman Allah babu munafunci a wannan? To ko a bayan haka ake yi, kuma da gudunmuwar mu ake ba da gudunmuwar da muka bayar a zaɓen mu, su ma a nasu mu bayar. To ban ga dalilin da zai sa a ɗau a ɗaya ana ta saurara wannan abun ba, tunda har suka fito da rigimar yanzu a fili, to a fito a yi. Ai mai tsoron ta mutu shine yake maho, shi yake maho. Ni dai na dogara da Allah, na dogara da gudunmuwa da mutanen kirki na Tudun Wada suke badawa, da mutanen kirki na Doguwa suke badawa. Kuma Allah subhanahu wataala tunda ya san ina kamanta adalci a tsakanin ƙananan hukumomin nan guda biyu, ai ko zuruntunan da nake yi in zo yau in zo gobe, Allah ba zai kunyata ni ba. A cikin su akwai wanda ya tara jama'a yana ingiza su, yana musu ƙarya, shi ɗan Tudun Wada ne, wannan karan a zo a yi Tudun Wada. Shi kuma ya san gajeren tarihi kawai a rubuce in an duba shi ma ba ɗan Tudun Wada ba ne. Ya san me ya kai su Tudun Wada, amma ana zuga 'yan Tudun Wada, kar ku zaɓi ɗan Doguwa, kar ku zaɓi ɗan Doguwa, bayan da Doguwa ta fi garin ku kusa da Tudun Wada. Kai ka san garin ku, ka san inda ka fito. To Doguwar da kake takar a zaɓe ta, ta fi kusa da Tudun Wada da kai inda ka fito garin ku. To ina rigima a ciki? Ko kuma a tara mutane ana mitin da 'yan PDP da 'yan Kwankwasiya a guri ɗaya, haka kurin aka ƙirƙiri wata ƙungiya wai ƙungiyar arewacin Tudun Wada. Chairman, ba haka aka ba?
Da 'yan APC da 'yan PDP su haɗu suna taro. Kuma duk Iliyan nan ne ya ɗora su akan wannan tsarin. Shi ya ɗora su akan wannan tsarin. Wallahi al'azimu ƙungiya tana nan tana aiki a ƙauyuka, wai sunanta ƙungiyar arewacin Tudun Wada. Ba annabi ba, ba annabi ba kafiri, kowa ɗaya ne a haɗe. Kaga munafunci ne. Kuma gashi a wayan nan gata, in kuna so in tura muku, ga Audu Iliyan nan a taro yana cewa shi wannan karan shi ya fito, shi wallahi tasa kujeran ma ya haƙura da ita, amma a zo a yaƙi Alasan Ado. Idan Nura Ɗanka dai ma ba zai iya ba, to shi zai koma ya goyi bayan wancan sojan. Sojan nan kowa ya san shi dan PDP ne, sojan nan kowa ya san shi dan Kwankwasiya ne. Mun kada shi, mun ƙara kada shi, gobe ma ya fito taka shi za a yi. Amma Audu Iliya dan jam'iyya yana kan kujerar APC yanzu a majalisar jiha, yana faɗin cewar wai idan wani ma dan jam'iyya ta Nura Ɗan Kade ba zai iya takara da ni ba, to shi zai haƙura da tasa kujerar ya haɗa kai da wancan sojan. Shi idan ya faɗi ma ya ci riba, domin idan da soja zai bashi la'ada ta kujerar majalisar tarayya, to ta fi kujerar majalisar jiha da yake kai. Ni kuma nace da Allah Ubangiji, ka ji abin da Audu ya faɗa. Ni'imar nan da ya kai masa zaɓe na farko ya zama ɗan majalisar jiha, ka ƙara mai ni'ima zaɓe na biyu ya zama ɗan majalisar jiha, Allah ka mai baiwa ya zama ɗan majalisar jiha a ƙaramar hukumar Tudun Wada sau huɗu. Yau gashi Allah kana ji yana cewa da kai gare ya zama mai karɓar la'ada da ya sake komawa majalisar tarayya. Na ce Ubangiji Allah subhanahu wataala, Allah ka karɓi addu'an nan, Allah ka mai da Audu Iliya ɗan karɓar la'ada, ka ƙwace kujerar majalisa da ya ce baya so, ka ba wanda in ka bashi majalisa zai ce na gode Allah. Ka ce kana kujera ta rufin asiri, ka ce wai wannan gara a baka la'ada. Gashi kuma kirikiri ya faɗa a waya. To ya ilahi, irin waɗannan abubuwan su ne abubuwan da shugaban jam'iyya na jiha su ne wani lokacin kake ji in an cika min su a ƙwaƙwalwa ko an cusa min su a hanci, dole sai na face ko uban mutum uban waye shi. In aka cika min su a hanci sai na face. Yanzu gashi na baku labarin abin da ya faɗa, mutane masu daraja har da mace uwarmu Hajiya Hauwa tana zaune. Wallahi al'azimu Nura ya kalle su ya ce kawai kun zo kuma da waɗannan marasa banzaye marasa mutunci. Wallahi al'azimu haka Nura ya faɗa a gaban mu ba a waya ba. To shikenan, ni sai wani mutum dan iska yaro ƙarami ya kira ni yana cewa da ni wai in dawo gun Nura ko in dawo gun Audu Iliya domin su ne gaskiya, ni tafiya ta ƙarya ce. Idan ban zagi uwar ubansa ba, to uban wa zan zaga a duniya? Ai wannan zagin da ne musu ma wallahi sadaka ne. Sadaka ne, Allah sai ya bani lada domin butulallu na zaga. Allah zai ban lada domin duk wanda ya zagi ya illa ya mai ake cewa aibata butulu, ya aibata mara kirki, to ai Allah zai bashi lada. Gashi nan karar a hadisai da ayoyin Alkur'ani, ko ba haka ba ne? Ai shugabancin nan da aka ce shugaba shugaba shugaba, abu biyu ne shugabanci: al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Ga kuma hadisin Annabi da ya ce idan ka ga abin da ba daidai ba, ƙoƙari ka hana wannan abin da ƙarfi. Idan ka kasa hanawa da ƙarfi, in ji Annabi, ko ba za ka iya ba, ita to yi amfani da harshenka da bakinka ka ce a bari. Annabi da yake mai sauƙi ne, mai arha ne shi, annabin Allah, annabin rahama, sai ce idan wannan ma ba za ta yiwu ba, to ka ƙi abin a zuciyarka, Allah zai karɓa. Sai kuma ya ce amma fa shine mafi raunin imani. Ai ga malamai da suka yi karatu da mu almajiransu, an ce a wurin akwai sahabban Sayyidina Umaru ya miƙe ya ce to ya Rasulullahi, in Allah yarda ni ba za ka same ni a wanda za su yi imani mai rauni ba. Ya ce zan yi iya bakin ƙoƙari na, in na ga ba daidai ba in gyara da hannu, in na kasa zan yi da baki mai kaushi, amma in Allah yadda ba zan ga barna kawai in kita a zuci ba. To mu ma a siyasa wannan karatun ai abun biyawa ne. Waɗannan mutanen mabarnata ne, waɗannan mutanen maciya amana ne, waɗannan mutanen butulallu ne. Da Nura da Audu Iliya butulallu ne, ba su san darajar mutunci ba, ba su san mutuncin gwamnan ba, ba su san mutuncin mu da muke wakiltar mutanen su ba. Saboda haka ni ma zan ari kalmomin Sayyidina Umar cewa ni ma in Allah ya da Baba Ganduje in na ga mai rusa APC, in Allah ya da Baba Buhari in na ga mai cin amanar APC ana munafunci da shi a ƙuri'a a gindin akwatu, to na yi alkawari in dai ban canza da baki ba, to sai na zagi da baki da hannu ba. Ni ma ba zan yi raunin imani ba a siyasa. In na samu mai barna zan ƙoƙari in canza da ƙarfi, in na kasa canzawa da ƙarfi to zan yi da bakina. Waɗannan su ne abin da muke dogaro a kansu. Babu dalilin da zai sa a zo a haɗa mana fitina babu gaira babu dalili a jam'iyya. Kuma menene ba ma yi wa ƙananan hukumomin nan guda biyu? Abu ɗaya ne ba ku gane ba. Ai an yi taro, mai girma uwar gidan mai girma gwamna ta je, kamar gwamna ya je ne. An yi tarurrukan nan kuma a sauran ƙananan hukumomi, kuna ji da bakinta ta ce babu wata ƙaramar hukuma da muka je muka ga abin da ake yi a nan.
Babu wata karamar hukuma, in ji uwar gidan mai girma gwamna, ta ce da naje ba wai taron ba da jari kawai ba, aka dinga tsaida ni a hanya, zo ki ga masallacin Juma'a, zo ki ga makarantar allo, zo ki ga makarantar boko, zo ki ga asibiti, hajiya zo ki ga ana gina wani sabo anan, zo ki buɗe wani anan. Ta ce ba inda ta je aka yi mata wannan. To a gaya wa uwar gidan mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Hafsat Abdullahi Umar Ganduje, to kallo ma bai zo ba sai ta zo Doguwa. Sai ta zo Doguwa. Yadda na nuna mata ayyukan alheri a Tudun Wada, a Doguwa zan bi kowanne aiki na tagwaye ne, Hassan da Usaini. Abin da ta gani a Yaryasa za ta fara ganin shi tun daga Tagwaye, tun daga Falgore da Dogon Kawo. Abin da ta gani a Jammaje ta shigo Tudun Wada ta gani, za ta gan shi a Doguwa, za ta gan shi a Yantama, za ta gan shi a Lilo in ta shiga, in ta je Maraku za ta gani, in ta je unguwar na Tsoho za ta gani, inda za ta yi haƙuri ta bi Zainabi nan ne ma za ta ga ikon Allah. A Zainabin nan hanya ce yanzu ake dandaka ta, kai zaka ce a Sokoro ne. Mutanen Zainabi gaba ɗayan wannan titi in ka shiga akwati takwas ne, amma yau aiki ake musu na wajen sama da naira biliyan 2. Babu wanda yadda wannan aikin gaskiya ne.
Kai ga tamburin rugun ba a ban motsi mai wa mahasada lalar nan.
Dallatin Arewa dodar ɗan Ado.
Zakin zakuna tsayayyen a'a memban nan mayin maganin marasa a kunyar nan.
Dallatin Arewa dodar.
A sauraro, ya abin da ya sauka kenan a cikin wannan shiri a daidai wannan lokaci. Za kuma a iya lalaban wannan shiri a AA Sufi YouTube da ke kan YouTube, wato a yanar gizo. A madadin matasan yankin ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada masu goyon bayan shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar, ni Muhammad Awal Ali Sufi Utai nake cewar sai wani jikon idan Allah ya kai.
Ɗan zaki burin burin na a'a ji rashin nan babban garkuwan uba na a'a baya nan.